Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'd. Ya 'yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma muna muku barka da wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Sannan kuma muna makuwa fatan alkhairi masu sauraronmu da masu jin labarinmu gaba ɗaya. Kamar kullum ma dai, a yanda aka saba a wannan gida mai tarin albarka na Shehu Bango TV, muna ta ƙoƙarin hiddo da tsarabobi da asraru da addu'o'i da magunguna dai da laƙunƙuna dai gaba ɗaya, wanda duk wanda yake bibiyar a wannan gida mai tarin albarka ya san abubuwan da ake bayarwa, kuma wasu suna aikatawa suna faɗi, kuma waɗanda suke sanya mu mu masa aiki su ma suna shaida mu, alhamdulillah, suna samun nasara. To masha Allah, haka ake so. Ya 'yan uwa, kamar yadda aka saba, wannan shine goron juma'ar mu na wannan Juma'a. Ai, farkon watan Rabi'u Awwal kenan, insha Allah. Ya 'yan uwa, kamar yadda aka saba, mun ce dai duk Juma'a dai abin da muka fi mai da hankali kan shi, mu ba da sirrin karatu. To yau ma wannan Juma'a Allah ya kawo mu wannan gida domin a taimaka ma 'yan uwa da wannan sirrin karatu mai tarin albarka. Ya 'yan uwa, wanda duk yake so Allah ya cika shi da ilhama ta karatu, abin da baka karanta ba ma in aka zo maka da shi ya zamto cewa da an maka maganar shi a ji kamar tare da kai aka karanta shi, ko kuma kai ne ɗan ba ka ganewa kana neman Allah ya ganar da kai, to gaba ɗaya dai wannan sirri ya ƙunshi wannan insha Allahu. Wannan sirri, sirri ne babba, sirri ne kuma mujarrabun, wanda an aikata shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, an tabbatar da ingancin shi. Duk in za mu ba da sirri sai mun tabbatar da ingancin sirri, sannan muke ɗauko shi mu fito da shi. Ya 'yan uwa, wanda da yake so Allah ya ba shi ilimi mai albarka, na boko ne ko na Arabic ne, to ya 'yan uwa, ga dama ta samu, musamman ga waɗanda ba sa gane karatu. Ya 'yan uwa, idan ka samu wannan sirri to ka riƙe shi kuma ka yi amfani da shi, a jarraba shi, lallai za a ji daɗi ƙwarai da gaske. Za ka samu allonka da tawada insha Allahu, sai ka rubuta wannan aya da kake gani a tsakiya: Wa allamnahu min ladunna ilma, wa allamnahu min ladunna ilma. To wannan aya ita za ka rubuta ƙafa 11, sai ka wanke. Za ka fara ne daga ranar Laraba. Za ka rinƙa rubuta har sai wata Larabar ta yi. Kana rubuta kullum ƙafa 11, kana wankewa, kana samun zuma farar saƙa mai kyau ana zubawa a cikin rubutun. Insha Allahu sai a rinƙa shan wannan rubutu. To insha Allahu Allah zai cika ka da ilimai. Insha Allahu duk ilimin da ka sa gaba sai an yi mamaki da kai a cikin ilimin, ya 'yan uwa. Idan ka so kana iya tun da safe ma ka karya da wannan rubutu wanda muka ba da na wannan sirri, a sa zuma farar saƙa.
In ma ba ka karya da shi ba, duk yanda kai, to falillahi alhamdu, ya yi. Ga masu neman ƙarin bayani ko neman wasu buƙatu ko addu'a a wajen mai wannan gida, to ga lambar sanan domin ƙarin bayani. Saboda ƙarancin lokaci da kuma yanayin da ake ciki na halin rashin lafiyoyi da ake fama da su na hidimomin rayuwa kuma gaba ɗaya dai, to malam dai yana ƙara ba da haƙuri, bayani ya taƙaita daga nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwa, sai mun sake haɗuwa. Bisalam.